To masha Allah, akramakallahu, a kamar yadda ainihin al'amura suke tafiya ko da yaushe, masu turo tafukan hannunsu sun fara yawaita, amma dangane da layi ake bi, yau ga shi a wata baiwar Allah ta turo da hannunta don a ainihin bayyana mata al'amuran ainihin wannan tafin hannun nata, me take ɗauke da shi.
To, alhamdulillahi, mai wannan hannu babban matsalar ta dai a yanzu shine magana ta aure. Ta sa magana aure a ranta kuma tana fuskantar yawan mantuwa akan duk abin da ta karanta ko take buƙatar ta riƙe a ƙwaƙwalwanta. Sannan kuma za ta dinga yawan tunanin maganan aure ɗin da batun kuɗi. Sannan za ta dinga fama da yawan ciwon kai, wannan matsala ce da ta danganci jinnu. Kuma tana cikin damuwa akan kuɗi. Sannan wani cinikayya zai taso mata ta wurare daban-daban wanda za a samu alkhairi. Daban ta inda take tsammani da inda ba ta tsammani. Kuma duk abin da take addu'a a wannan lokutan za ta samu biyan buƙata, musamman a cikin wannan kwanakan. Sallah za ta zo mata cikin walwala da alkhairi. Sannan kuma akwai maganar cinikayyar gida ko fili da za a bayan gari wanda za a saya ko a sayar. Sannan za ta yi baƙuwa. Sannan akwai maganar kiraye-kirayen waya da za a dinga mata a wannan lokutan. Sannan kuma akwai maganar yanayi na yanka da ya kamata ta yi. Idan ba haka ba ta iya samun hatsari ko rauni ko wani abu sakamakon addu'o'i da aka tara ba a yin yanka. Sannan kuma akwai ƙunci da fargaba da damuwa da tsoro da yake damunta. Wannan matsala ce ya kamata ta dage da dafa'i. Allah da Allah zai yaye wannan matsalolin. Kuma sannan tana buƙatar wani abu ta wajen wani ɗan uwanta. Eh, insha Allah. Sannan akwai tafiya da za ta yi, kuma tafiyan za a je lafiya a dawo lafiya. Tafiya ne da zai taso mata kwatsam ba tare da ta sani ba, sai zuwan sababbin harkoki. Wannan dai su ne a taƙaice.
To akramakallahu, ba bari mu ɗan gusa kan masu tambaya kuma akan aure. Sukan so su ji yadda auratayyar za su kasance. Akwai wani mai suna ainihin Muhammad da yake so ya tambaya, yake cewa wace irin mata ya kamata mai suna Muhammad ya aura.
Alhamdulillahi, matattakin da mai suna Muhammad ya kamata su aura suna da yawa.
Na'am.
Ya danganta da wata sabga yake. Idan Allah ya sa mai suna Muhammad yana odan kaya ne, yana malinta, ko yana abin da in dai yana son kaddara da 'ya'ya masu albarka, in dai ba zai dinga biye ma macen ba suna saboda za a dinga samun ko ta bi ra'ayinsa ko ya bi ra'ayinta.
Na'am. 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 Na'am.
Amma in dai promotion yake so na rayuwa, musamman in malami ya samu tarin mabiya mai isar da saƙo, ko kuma wanda yake ɗan kasuwa ya buɗe rumfuna daban-daban.
Na'am. Na'am.
Ya samu mace mai suna Jamila ko kuma Maimuna.
Na'am.
Eh, shi kansa duk mai suna Aliyun da ya auri Maimuna, shi ma zai shahara a duk abin da yake a kai.
Na'am.
Kuma tara kaddara.
Na'am.
Ba haka Muhammad.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak M Sani ke gabatarwa. Ala kulli halin, muna ta bayani dangane da ainihin masu turo tafukan hannunsu a da ba za mu gaza ba dangane da ainihin bayyana muku yadda tafukan hannunku suke gudana. Za ku iya ci gaba da turo malam tafin hannu ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku ta WhatsApp, dangane da ya buɗa maka ƙaddararka da kuma ainihin abin da ke damunka. Ba zan cika ku da surutu ba, ku sani cewa malam yakan ba da ilimin taurari, kuma yakan ba mu ilimi yadda ya kamata na ainihin yadda za mu yi kasuwancinmu ko yadda za mu yi aure. A yau muna cikin ainihin burji ne na masu burjin Jauza'a. Za mu ci gaba dangane da yadda malam ya tsaya. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Alhamdulillah, a baya mun yi bayanai sosai a ɓangaren masu burjin Jauza a maza da mata. Har mun zo tun daga shiga rana burjin, har mun zo fuska ta ɗaya. Mun yi bidiyoyi aƙalla guda shida, yau za mu tashi akan bidiyo na bakwai.
Na'am.
Shi kuma za mu tashi akan bayani akan masu burjin Jauza a maza, fuska ta biyu da fuska ta uku.
Na'am.
Amma ita ma mace za ta iya ganin siffofinta a cikin wa'innan, ba abin mamaki ba ne.
Na'am.
Duk da dai za mu kawo kaddarorin matan.
Su mata ba mu ga fuska ta ɗaya zuwa ta ukun su, lokaci bai ba mu fidda ba.
Na'am.
Amma muga lokaci zai ƙure saboda muna da karatuka a gaba.
Na'am.
Amma su yi haƙuri, ko da ba su ji siffofinsu ba guda uku, za su ji ƙaddarar rayuwarsu, za mu zo kansa insha Allah.
Na'am. Allah amince.
Amma yanzu za mu kawo na maza, mai rabo ma za ta ga ita ma siffanta ya fito a ciki.
Na'am.
Da dukkan uwa ɗaya ta haifa. Sannan kuma masu burujin Jauza a maza fuska ta biyu da ta uku za mu tashi.
Na'am.
To za mu fara da fuska ta biyu. A wanda yake kan kaukabin Murik mutum ne wankan tarwaɗa, wato wankan darza.
Na'am.
Yana da surkin ja a fatar tasa. So da yawa ƙwayar idonsa tana zama bilu.
Na'am.
Eh, amma ita ba baƙi ba ne, sai ka ganta wata bilu hakan nan.
Na'am.
Yakan zamo ya saɓa wa yadda ake ganin mutane a al'adance.
Na'am.
Ake ganin idanun mutane. Sannan kuma yana da saurin fushi, yana da faɗa sosai, ba kowa yake jin maganarsa ba.
Subhanallah.
Baya jin maganar kowa da kowa. Sai kaga ana cewa shi wani baya jin magana.
Na'am.
Ko baya jin shawara ko sai kaza.
Na'am.
Sannan kuma gashin girarsa wato ba ta da yawa, ma'abocin son dukiya ne da abin duniya.
Na'am. Ikon Allah, Allah ƙara lafiya.
Shi kuma an jarabce shi ta. Yana da alama a ƙirjinsa.
Na'am.
Idan Mushtari yana sharafi lokacin da aka haife shi, zai zamo mai mulki.
Na'am.
Idan baya sharafi, zai zamo mai zubar da jini ko wani mai nau'in wato shaƙiyanci. Allah shi kyauta.
Na'am, amin.
Idan ba a dage masa da addu'a ba.
Lalle kuwa.
Amma tunda an san da haka, ko da yana yaro ne a ga ya taso da wasu abubuwa, a yi maza a kula da karatu.
Na'am. Sai a canja lalle.
Kuma a masa tarbiyya mai kyau.
Lalle ka.
Yawwa, in aka yi sake to sai ya gagari mutane.
Subhanallah.
Wanda yake kan kaukabin Shamsu fari ne mai matsakaicin tsayi.
Na'am.
Mai zagayayyen fuska, amma gashin kansa ba wato baya fari.
Na'am.
Kuma Eh, sai ka ga wani da shekaru da yawa ka ga ba furfura.
Ikon Allah. Ba su fiye yin furfura ba. Subhanallah.
Zai iya zama mai yawan ciwon kai ko yanayi na jiri.
Subhanallah. Na'am.
Wasu lokutan zai dinga fuskanta ko nau'in wani rashin lafiya.
Na'am.
Sannan yakan zama malami ko wani babban shehi.
Na'am.
Wanda manyan mutane za su ringa kulawa da shi sosai.
Allahu akbar.
Sannan zai samu rinjaye wajen maza da yawa.
Na'am.
Ya zai rinjaye maza da yawa akan gwagwarmaya. Ya zai ga kaidi da makirci da yawa a wajen ƴan uwansa da makusantansa.
Eh.
Wato zai gaji dukiya mai yawa a rayuwarsa, sannan kuma zai sami ‘ya'ya maza da mata.
Alhamdulillah.
Za su kasance masu bin ra'ayinsa da biyayya ga abin da yake so.
Na'am.
Shekarun kuma da kyawunsa da nasarorinsa da cikar hankalinsa yake tabbata a cikin wannan shekarun na wannan burji yana farewa ne daga shekara 27.
Na'am.
In ma macen Jauza ko namiji.
Na'am.
In dai suka kai shekara 27, kyan suransu na fitowa daidai, su zama cikakkun 'yan mata ko cikakkun samari.
Na'am.
Haka ɗabi'ansu, hankalinsu, arzikinsu, duk a wannan lokacin yake tasowa.
Na'am.
Ɗaiɗai ne yake taso musu da wuri, sai dai ko wani lokacin ƙaddara ta sa'an lokacin haihuwa. Wani inda safe ne ya haife shi ko da rana ko da daddare, to wannan akwai wannan ilimin na ƙaddarar lokacin haihuwa.
Na'am.
Shi ma akwai kowanne da an haifi mutum lokaci kaza zai zama kaza, an haifi to akwai wannan duka su ma za mu kawo wannan ilimin.
Yakan yi tasiri shi ma. Insha Allah.
Duk da mun ɗan faɗi wasu a baya.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma yana samun nasarori da kuma samun ɗaukaka a kowane wata.
Na'am.
Kowace wata idan ta zo yakan samu nasarori da ɗaukaka ranar 5 ga wata, da ran 20 ga wata, da ran 21 ga wata, da kuma ran 22 ga wata, da 24 ga wata, da 25 ga wata, da 27 ga wata, da 29 ga wata.
Na'am.
Insha Allahu sai a saurare mu don jin yadda ƙaddarar rayuwar masu wannan burji maza da mata zai kasance. Shi ma dogon karatu ne.
Na'am.
Inda rayuwarsu ke tasowa tun suna ƙanana.
Subhanallah.
Da yadda suke girma da yadda suke gwagwarmaya.
Na'am.
Shi ma akwai sa.
Subhanallah.
Duka dai.
To Allah ya sa mu dace.
Kowane burji idan an shiga sai ka ga tarihinsa na da yawa.
Tabbas abin yana da faɗi.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Alhamdulillah, masu kallon mu duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri, amma kafin mu ƙarƙare ku sani muna da bayanin ainihin wani fom da muke bayarwa dangane da ainihin masu neman a haɗa musu aure tsakaninsu da ainihin matar da za su zauna ƙalau sannan ko su samu arziki. Kamar yadda kuka sani, za ku iya cike wannan fom da kuke gani ainihin a gaban akwatin talabijin ɗinku.
Don sama maka matar da za ka zauna, za a duba musharakar ku ko kuma za a duba ainihin jalabin ku da kuma taurarin ku suke. Haka ke ma in kin cike, za a iya sama miki mijin da ya cancanta da ke. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.